Tafi gurin mafi yawan abin da 'yan almadrasatul aqliya suka fi suka daga cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai al-afkarul amma da suke da su dangane da zamani, za mu zo mu tattauna a kansu. Amma me ya dame su ne a cikin hadithan, ko me ya mafi yawan abubuwan da za ku je suna sukan su a cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Maganar tajdidi, kamar da na ambata, shi ya zo da kalmar modernism ko? Yawwa, su ne modernist, su ne ake ce ma al'asraniyi. Yawwa, 'yan zamani, su suna son komai ai modernizing ɗinsa, musuluncin ai modernizing ɗinsa ya dace da zamanin yanzu. Kuma su abin da suke nufi da modernizing, ai modernizing ɗinsa ya dace da yadda rayuwar Turawa take. Yau ba maganar wai ai modernizing wani abu bane, tunda mu ma duka modern mutane, tunda a wannan zamanin aka haife mu, ko ba haka bane? Yau kuma ba abin da zai hana mu yi rayuwa irin tamu ta zamani, kuma cikin abin da Allah ya halatta mana. Allah ya halatta mana komai, sai abin da muka samu ya haramta. Duk abin da ba haram nassi ya zo da shi ba, to an halatta mana. Da haka mu je mu abin mu, mu waye, mu ci gaba, mu kera kaza, mu kera kaza, mu ma mu rayu a zamanin da Allah ya halicce mu a cikinsa. Ba abin da ya hana haka. To daga cikin waɗannan abubuwa da waɗannan mutane suka damu da su, ko in ce mafi yawan hadithan da zaka ji waɗannan modernist sun taɓa, akwai hadithin nuzulin Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam. Suna cikin da kuma dai ka iya cewa generally gaibiyat, duk abin da ya shafi gaibi to ba sa sakan masa, kawai su sakarwa hadisi akan wannan. A'a, to musamman dai za ku ji suna taɓa waɗannan hadithan, hadithin dawowar Annabi Isa a ƙarshen zamani. Haka sai maka, to wai yanzu Annabi Isa ya dawo, to kuma ku kun ce babu annabi bayan manzan Allah, to in ya dawo din kuma a matsayin me zai dawo? Kun ga wannan duk shigar da hankali ne cikin ayi kokowa da waɗannan nassoshi. Yana cikin abin da na taɓa baku labarinsa, abin da ya fara shigowa cikin tafiyar Ahlus Sunna a karan wajejen 88-89 aka fara yaɗa waɗannan irin maganganu. Kuma a nan ina jin a cikin darasinmu na Fadlul Islam ko mi magana akan yadda aka samu irin wannan zamiya ta auku daga irin babban malaminmu, Malam Abubakar Mahmud Gumi, wanda shi ma ya zame a wannan wurin, ya yadda da wannan zance cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, har sawa ya a gyara abin da ya rubuta a cikin littafin tafsirinsa cewa wannan abu wai a ƙara in sahha. Gashi hadithi kuma daga Bukhari, yaushe za ka ce masa in sahha? To aka ƙara wannan, kuma ya yi maganganu da yawa. Ina jin na baku labarin a ina ya samu wannan tunanin, ko a wurin Malam Muhammad Beli. Wani Malam Muhammad Beli daga Libya, dan asalin nan ne, mutumin 'yan Leman ne, ya rayu a Libya sosai. Ni na je har gidansa mun gan shi, ya zauna a Hausawa a Kano wasu shekaru baya, wannan ƙarshen 80s, 89 ko 90 ina jin, da muka ji labarinsa lokacin waɗannan abubuwan sun ɗan fara shigowa. Tunda musamman ka ji shi an ga magana Malam Abubakar Gumi ya faɗa, ai kaga za ka ga mutane da yawa za su sakan mata. Yawwa, to amma da Allah ya taimaka abun bai nisa ba. Yawwa, kuma malamai da suka yi karatu a hadisai da yawa suka ce wannan maganar fa akwai matsala a cikin ta, ku rabu da ita. To wannan mutumin shi kansa Malam Abubakar Gumi ya ambata a wurinsa ya fara jin wannan zancen, kuma har Sanusi Gumbi shi ma ya zo ya rubuta littafi akai, ya goya wa malam. Duk wasu dai daga cikin kuwa sun san wannan kissar. Yawwa, kila ya samari yanzu su ne ba su san me ya faru ba a wancan lokaci. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da mutane suka tasirantu da shi. To kuma dama kamar irin su Muhammadu Beli da ya zauna a Libya, kun san Libya, shugaban ƙasar Libya a wancan lokaci kowa san tafiyar da yake, shi kansa yana tafiya akan inkarin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, Green Book shi yake tafiya a kansa. Har malaman musulunci a wancan zamani su Sheikh bin Baz sun yi kira shi, an zauna an yi rubuta maganganu da raddi akan wannan tunani nasa da yawa. Maganganu suna nan duka, yau ba a ƙyale ba. Yawwa, to amma Kaga ko babu mamaki mutum ya taho da irin wannan zantattukan ya zo mana da sunan. To kuma har aka yi rashin sa'a ya faɗa wannan hannun da aka faɗi irin waɗannan al'amura, Allah ya sauke. Shine kuma za ka ga irin wannan tunanin har yanzu shi malam, Allah gafarta masa, ɗansa da yake da rai yanzu shi ma ya ɗauko waɗannan irin abubuwa yake yaɗa su, saboda yana tafiya akan abin da babansa yake tafiya a kai, musamman abin da ya shafi hadithan Mahadi da maganar abubuwa dai da yawa da za ku ga ra'ayoyi ne da aka samu zamiya a kansu daga mahaifinsa. To shi ma ya ɗauka ya tafi a kai da karewa bi dalilin au biduni dalil. Daga cikin hadithan har yanzu akwai hadithan Dujal. Za ka ji da yawa marubuta a wancan tsukin da suka tasirantu da irin wannan maganganun, za ka ji ana cewa wannan har ya shigo cikin malaman sunna ko a nan ƙasar da suke wa'azi, za ka ji ana faɗar ai Dujal ba wani abu ba ne, Amerika ne da Rasha su ne Dujal, su suka zo da abubuwan da ba ku taɓa jin wannan ba. Yawwa, to duk wannan tasirin wannan tunanin ne, hadisan ko ai musu tawili ko a kawo suka a kansu. To duk a lokacin aka fara waɗannan abubuwa. Hakanan hadithin sihirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa an yi abin da ya tabbata a hadithai ingantattu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri. To su ma ba su yadda da wannan ba. Yawwa, suna ta inkarin su. Yana suna cikin waɗannan, suna cikin dai hadithai masu arahar a soke su a wurin waɗancan da su suka fara. Ba wai dama su ɗin kawai suke so su soka ba, su manufarsu hadithan gaba ɗaya. To amma waɗannan da yake akwai wani abu da suke da alaƙa da hankalin mutum, in bai yadda da gaibi ba, bai yadda da nususin shari'a da cewa duk abin da ya zo a nassin shari'a dole ne a karɓe shi ba, ko ka gane shi da hankalinka ko baka gane ba, to sai suka fara da waɗannan hadisai ɗin. Na huɗu, hadisin mi'raji, shi ma suna ta tuhuma da akan su, to an tafi da shi ina, to ina aka je, ta ina, yanzu a wannan duniyar tamu wai ina ma saman, sai su ku duba fa ku ga yadda saman akwai Mars can da Jupiter a can da ina ne da ina, to wacce aka je? Sai a ce maka ai wannan hadisan kai gaskiya ko ajiye waɗannan abubuwa ne. Don haka sai su sa musulmi su watsi da waɗannan hadisai. Daga cikin hadisan har yanzu akwai na hadithin aukawar ƙuda cikin abin sha. Shi ma Annabi sallallahu ya faɗa ko idan ƙuda ya faɗa cikin abin shanka to ka dilmiya shi sannan ka cire ka yar ko. Sai suka ce wannan ai ya za a yi wani mutum ya wannan ƙazantar haka? Suka ce su ba su yadda Annabi ya faɗi wannan ba. Wannan duk sun yi waɗannan su waɗannan asraniyun ɗin kafin a zamanin yanzu a wannan 'yan kwanakin 'yan wannan shekarun da ilimin sciences ɗin ya tabbatar da wannan abun gaskiya ne. Masu bincike sun tabbatar cewa shi ƙuda gefensa ɗaya akwai cuta, ɗaya akwai amfani, kuma maganin wannan cutar in ka dilmiya inda mai cutar ne zai neutralizing ɗinta. Duk wannan a zamanin yanzu sun binciko cewa gaskiya ne. To kafin a yi wannan binciken, inda la'alla da sun samu lokacin da aka wani binciken, kila da sun cire wannan hadisin daga cikin list ɗin nasu. Allah ya kyauta. Daga ciki har yanzu akwai hadithin inna ahadakum ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu. Wannan kuma rikici ne da suke da shi a babin kaddara, wanda shi ma ya ginu ne akan rashin sallama wa Allah, tunda su madarasar su ta me ta i'tizali ce, mu'tazila kuma masu ƙaryata kaddara ne. Kaga ko wannan hadisin ba zai samu wuri ba a gurin su. Yawwa, su free will, free thinkers ne dama, haka suke so a ba su dama su tunani yadda suke so. Daga ciki akwai hadisin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yadda suka yi da mala'ikan mutuwa, ya zo zai karɓi ransa, ya ce a'a, hadda maganan mari da sauransu. Za mu zo mu ji waɗannan hadisai. Daga ciki akwai hadisin musulunta shaidanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ya faɗa cewa kowa daga cikinku yana da ƙarin, amma ni nawa ƙarinin ya musulunta. An fahimta? Shi ma ba su yarda da wannan ba. A ce ya haka, wani irin abu ne za a ce ga wani ya musulunta wani bai musulunta ba, kuma an bar sauran. Da kuma da hadithin cewa Shaiɗan bai taɓa Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam ba, cewa shaiɗan bai taɓa su ba, shi yasa Annabi Isa da Maryam ba su taɓa yin, ba su yi kuka ba lokacin da aka haifi Annabi Isa, bai yi kuka ba. Da haka wannan hadisin shi ma sun ce ba su yadda da shi ba. To waɗannan dai kaɗan ne daga ciki. Kuma har shehu madarasan su Muhammadu Abdu, wanda yana cikin manya-manyan malamai a Azhar, to kuma sun yada irin waɗannan abubuwan. Shi yasa kullum na taɓa ambata mana daga cikin musifar da ta samu Azhar a matsayinta na institution na yada ilimi a duniya shine wannan karɓar falsafa da ilmul kalami da kuma al'ulumul aqliya da mantikin nan da rinjayar da su akan nusus, tahkimin su akan nassoshi yana cikin abin da ya abin nan. Kuma ku duba wani har zuwa yanzu shi ana samun malamai suna dangana kansu ga Azhar a zamanin yanzu suna ibtalin abubuwa da yawa da nassin Qur'ani kuru-kuru ya zo da su. Allah da ya sauke, Allah shirya. To dole ne mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu zaman mu na gaba, sai mu tattauna akan waɗannan ginshiƙan mutane da suka zo mana da wannan makaranta ta aqlaniya, su ne musamman dai Jamaluddin Afghani da Muhammad Abduhu. In Allah ya sare lokaci, muna fata Allah ƙara mana ilimi, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.